Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto maka ƙayataccen littafin Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahya Tanko. Yake zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto maka littafin. Ka danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode.
Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Karima ce ta yi sallama ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da ƙaton tire ta ajiye a gabansu. Sannan ne ta rusuna a gaban Hajja ta ce, "Ko akwai wani abu da kuke buƙata, Hajiya?" Hajja ta zauna akan kujera ta zuba Karima ido ta ce, "Shiga ki gyaran ɗaki, ki kuma tabbatar kin canja min zanin gado, sannan ki wanke min toilet. Kina ji na ko? Idan kin gama ki je ki gyara ɗakin autata." Karima ta washe baki ta ce, "Uwar ɗakin mu, autar taki ta taso kenan? To masha Allahu, masha Allahu, muna nan muna jiran dawowarta." To anan muka tsaya, yanzu kuma sai mu ɗora. Ta daka mata tsawa wadda gaba ɗaya sai da falon ya firgice. "Idan ba za ki abin da na saki ba, to bari na zo da kaina na yi. Kin tsaya kina min surutu akan abin da ba a saki ba." Ta zube a gabanta tana magana, "Tuba nake uwar ɗakin mu. Allah ya huci zuciyarki, ki yi haƙuri, zan kiyaye a gaba." To bayan Karima ta kammala aikinta ne ta koma ɗaki cikin fargaba, nan Hajja ta kalle su. "Ina so nan da jibi na bar ƙasar nan, gaba ɗaya bana jin daɗin zaman ƙasar. Ku gaggauta ku je ku nemo min tiket." Ya numfasa tare da ajiyar zuciya ya share gumin da ke kwarara ta kuncin, ya haɗe yawun da ya cika mishi baki, kana ya kaskantar da kai. "Haba Hajja, ina kike ganin za ki ji daɗi wanda ya wuce ga magaki? Don Allah ki bar maganar nan, ki yi haƙuri ki zauna. Insha Allah komai zai wuce. Na san yanzu kina cikin damuwa ne, amma idan kika ce za ki je dole mu ba abin da kike so. Duk inda za ki je muna biye da ke ai." In ji yayi Salim. "Ƙwarai da gaskiya ya ba za mu zuba ido mu ga mahaifiyarmu cikin wani yanayi na daban ba. Ku yara ne, ba za ku gane ba sai nan gaba. Dama dai kun ƙyale ni na tafiya ta. Dubai nake so in wuce ko kwakwalwata ta samu hutu." Ya ƙara kwantar da kai yana ƙoƙarin cire hularsa. Haka ya ta fama da Hajja da kalamai na ban tausayi da kuma sanar da kansa, a hakan dai har ya janyo hankalin Hajjan ta haƙura. "Shikenan Salim, ba komai, zan sa wa zuciyata haƙurin har zuwa lokacin da Allah zai dawo min da farin ciki na, wato autata." Gaba ɗaya suka amsa da amin. To washe gari da sassafe Khadija ta fara haɗa abin kari, da taimakon Karima suka gama girkin aka jera a babban falon Hajja. Bayan kowa ya hallara ne aka fara cin abincin. Cikin isa Hajja ta kira sunan Khadija, ta amsa jikinta na rawa ta sako daga inda take ta zube mata a ƙasa. "Ya aka yi kika cika yaji a cikin abincin nan Karime, bayan kin san bana cin yaji saboda allura ta?" "Wallahi Hajja kaɗan na zuba kawai dai, attaruhu ne mai yaji, amma nan gaba zan gyara. Yanzu dai na san nayi kuskure." "To shi kenan, tunda kin gane kuskuren ki. Da rana kuma sakwara da miyar ganye nake so a yi da kunun aya da kuma doya soyayya. Sannan kuma da daddare tuwon alkama za a yi da miyar kuɓewa ɗanya. Da ta kukar ma duk za a yi amfani da su. Sai kuma a saka naman rago na firij. Ina mai ƙara tunatar da ke da ki kiyaye, idan wani abin ya shige miki duhu ki tambayi Karime ko kuma ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan." "To shikenan Hajja, duk yadda kike so haka za a yi. Ina fatan mazajen ku sun faɗa muku saƙona akan ban yadda ɗaya daga cikin ku su je ganin jariri ba. Ko da a waya ban yadda ku gaisa da ita ba. Sannan ina so dukkan ku ku yi blocking number Salma da Aminu. Bana buƙatar ƙara jin muryarsu ko da a mafarki ne." Cewar Hajja. "Haba Hajja, kin manta mun yi wannan maganar tun a baya? Naga kuma yanzu kina son dawo da ita. Ki duba fa ki ga hukuncin da kika yi wa Aminu yayi tsauri da yawa. Shi fa gudan jinin ki ne, haka ita ma Salma diyar yar uwarki ce, dukkanin su ba na yarwa bane. Ya kamata ki janye maganar nan. Bana so a yi abin da zai taba zumuncin ku da Umma. Ke ce fa babba kuma dole ki ɗau haƙuri." Cewar Adam. "To ubana, ka ga mai mun faɗan yanzu dan baka da kunya a gaban matan ku kake faɗa min irin waɗannan maganganun? To shikenan, tunda ka gama tashi ka je, na gode. Idan kuma da saura to ina sauraron ka, ci gaba." "A'a Hajja, tuba nake, ni fa ban isa ne miki faɗa ba, gaskiya ce dai. Amma idan ranki ya ɓaci Allah ya huci zuciyarki, ki yi haƙuri don Allah. Adam, ka bar maganar, ka san fa sai mun lallaba Hajja dan kar ta haɗa kaya ta tafi ta bar mu." A can ɓangaren su Salma kuwa tana zaune bakin gado ta zuba ma jariranta ido. Aminu ya fito daga bayan gida yana tsane kanshi da tawul. Umma ta shigo ɗakin ɗauke da ƙaton tire na abinci ta ajiye gaban su ta dube su ta ce, "Na san akwai matsala, kawai dai kuna ɓoye min.
Amma duba ku ga yau kusan kwana nawa, amma a ce ba wanda ya iya biyo bayan ku balle ya ƙara ganin lafiyar yaran nan. Na jima abin yana damuna, ko babanki na kasa faɗa masa gudun kar ya kawo wani abu a ransa. To naga kuma abin yayi yawa. Ai ko auren kiyayya ne bai kamata a yi buris da kyautar da Allah ya bayar ba. Ko ma me yau ɗin nan za a yi ta ta ƙare, dan da kaina zan je gidan yaya Hajja na ji dalilin da yasa ba wanda ya leko cikin gidan nan. Kai Umma, kin san fa Hajja ba ta jin daɗi, gashi kuma siyaye Salima akwai kulle. Na san dai su wani abin ne ya tare su, kin san lamarin kasuwa sai an tsaya an duba yadda abin yake tafiya. Eh, haka ne Umma, abinda Salban ta faɗa shine gaskiyar. Jiya ma mun yi waya da ita, ta ce ki yi haƙuri tana nan tafi. Sannan kuma ta ce a shafa mata kan jarirai kafin ta zo. Su kuma siyaye Salim kaya ne aka sauƙi. Kin ga dole su tsaya a kai, idan sun fita tun safe ne ba sa koma gida sai wajejen 10 na dare. Ni ma yanzu haka shiryawa zan yi na je kasuwar, ni suke jira ma. To shikenan, tunda kun ce haka, amma da abin ya taɓa min zuciya. Amma da ka warware min yanzu na gamsu. To ka tsaya ka karya mana kafin ka fita. Yau wato Umma na gode, yau kin faranta min. Motar Aminu ta tsaya a harabar gidan, cikin faduwar gaba yake tafiya, ya fito daga cikin motar. Idan ka gan shi ka san ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya dan tsaya yayi jim yana karewa gidan kallo yana sake-sake, daga bisani ne ya sa kai sashen Hajja cikin fargaba ya nufa. A can ɓangaren Hajja Sarai kuwa tana kashin gida ne a doguwar kujera cikin shiga ta alfarma, ga wani sanyi da kamshi da yake ratsa ɗakin. Yayi sallamar shi yana so saƙiya, sannan ya nufi wajenta, rusunawa yayi a gabanta cikin girmamawa ya fara roƙonta. Ta ɗago kai tana kallon sa. Idanuwanta suka haɗu da nasa, ta gyara zama ta ƙura mishi ido tana jero abubuwa kala-kala a zuciyarta, ta yi gyaran murya ta soma magana cikin ƙasaita. Sannu ubana, dan kai yanzu ka zama babba, me ka zo yi gidan nan, ko kuma me ka zo ɗauka, ko ragowar kayan naka ka biyo da na matarka? To ka sani, har yanzu dai ina nan akan bakana, ba kuma zan canja ba. Ya ƙara rausayar da kai ya ce, na san ni mai laifi ne Hajja, amma na zo gare ki da ki yafe min, ki janye kalaman da kika yi min, sun yi tsauri da yawa. Kin san Allah shi ke tsara komai ba mutum ba. Ban kuskura umarninki ba don na ɓata miki, ina mai dai ƙara baki haƙuri Hajja, don fushinki zai iya jefa ni cikin tashin hankali da damuwa. Don Allah ki daure ki karɓi uzurina. Ta ƙara tsare shi da ido tana son fahimtar abin da ya faɗa. Ko ya kai zuciyar shi? Ka tashi ka koma inda ka fito, idan nayi shawara kuma sai na neme ka. Haba Hajja, na ga alama dai baki sako ba. Ki sani ni faɗanki ne wanda kika haifa da cikinki, wanda kuma ba kya son ko kuda ya taɓa miki shi. Amma a yanzu shine wanda kike gudun sa fa Hajja. Ta ƙara katse shi ta hanyar nuna shi da yatsa cikin hanzari ta miƙe tsaye, tana zagaye ɗakin ta ƙara gyaran murya ta ce, ashe kana sane da irin bautar da na yi muku, amma kai abu ƙanƙani ka kasa yi min shi, ka nemi ɓacin raina don ka faranta ran matarka, to ai shi kenan, tunda ka faranta mata rai, ka bar ni a tashin hankali, ai ba komai, ba ma ka tunanin halin da za ku iya jefa ni da kai da ƙanwarka. Ba zan kuma ɓoye muku ba, kun jefa ni cikin damuwa, ita ta gudu, kai ma ka bijire min. Ta ƙarasa maganar tana matsa ido. Na Aminu ya taso gabanta ya durƙusa ƙasa kamar mai neman gafara, ya fashe da kuka mai ƙarfi. Shashshekar kukan da yake ne ya daki zuciyarta. Ka daina kuka, wallahi ina ƙaunar ka har cikin raina. Bacin rai ne ya sa ni haka, amma na yafe maka Aminu, na yafe maka. Cikin hanzari ya miƙe tsaye yana yi wa Allah godiya, sannan ya gode wa hajjansa. A can ɓangaren Amina kuwa tana kwance tsakiyar gado tana juyi, ta wayarta ta fara ƙara. Nan da nan ta lalubi inda wayar take. Sunan Fa'iza ne ya bayyana a fuskar wayar, ta ɗaga cike da murna, gaisawa suka fara yi. Amina ta bata haƙuri, nan take tambayar ta yi uwar mijinta, inda Fa'iza ta amsa mata tana nan, amma yanzu ta makance sakamakon bin malaman tsibbu, ga kuma dai rashin kafa, abin da yayi wa inna yawa yanzu baki gani ba. Amina ta ji mama mata ta yi mata addu'ar samun sauƙi. Bayan sun yi sallama ne ta ajiye wayar a gefen gadonta, ta shiga tunanin uwar mijin Fa'iza da kuma yadda ƙarshen ta ya kasance. Sallamar Karima ce ta sa ta tashi zaune. Lafiya dai Karima na ganki a haka? Karima ta ce ba komai, dama zuwa nai ma na sanar da ke an kammala abinci kuma an kai falon Hajja. Amina ta amsa tare da miƙewa tsaye tana yafa mayafi, ta bi bayan Karima suka nufo sashen Hajja. Nan kowa ya iske Aminu yana mamaki da nuna jin daɗin sa. Bayan an kammala cin abinci kenan Hajja ta koma mazauninta tana kallon kowa zuciyarta cikin zulumi.
Salim ya ƙarasa inda take ya rusuna cikin ladabi yana ƙara yi wa Allah godiya tare da yi wa Hajja addu'ar neman nasara cikin rayuwarta. Tun daga wannan lokaci Aminu ya dawo gida da zama, amma yana baro kamfani zai ɗau hanyar zuwa gidansa Salma. Khadija ce zaune gaban madubi tana kwalliya, Adam ya zagayo ta bayanta yana murmushi, ta ɗago ta dube shi ta yi dariya. Khadija ta soma magana. Kana tunanin Hajja za ta amince da zuwa na gidanmu? Wallahi baka ji yadda nake ɗauki da mararin ganin mahaifina ba. Ka ga rabona da shi tun ranar ɗaurin aurenmu. Sai dai muna waya sosai, amma idanuwa na suna buƙatar ganin shi, tunda shi kaɗai ya rage min gaskiya ina son na gan shi. Adam ya jim na lokaci kaɗan yana nazari kafin ya ce wani abu, ya ƙura mata ido sannan ya gyara murya. Na san kin yi ƙoƙari da har kika kai tsawon wannan lokacin ba tare da kin ga Abba ba, amma insha Allah Hajja za ta amince da ƙudurinmu. Ki sauri ki tashi mu je mu sanar da ita. Kin ga sai na ajiye ki a gidan, ni kuma sai na wuce office. Idan na tashi da yamma kuma sai na biyo na ɗauke ki mu dawo gida. Khadija ta yi zumbur ta miƙe tsaye tana murna. A can sashin Hajja kuwa tana kashin gida jikin doguwar kujera ta ƙura wayar da ke hannunta ido tana ganin shige da ficen kowa ciki har da tasowar sa Adam da Khadija. Ta tsoke fuska ta ce a fili, shi kuma wannan ina za su shi da Khadija suka sha ado haka, ko ofis ɗin za shi da ita? Kafin ta rufe bakinta ta ji an turo ƙofar a hankali ana ƙoƙarin shigowa cikin ƙasaita ta ce a shigo. Adam ne da Khadija suka rusuna a tare suna gaishe ta, ta amsa cikin isa ta ƙura musu ido tana so ta gane abin da suka zo mata da shi cikin ladabi da ƙasƙantar da kai. Adam ya soma magana kamar haka. Dama Hajja Khadija ce ta ce tana son zuwa gaida abbanta baya jin daɗi ne. Ta ƙara gyara zama ta ƙure su da kallo ta ce, to ai tunda kun gama shiryawa na san da yardarka, ai da baka ɓata bakinka wajen sanar da ni ba, kai da matarka ni ai ban isa na hana ka abin da kai niyya ba. Cikin firgici Adam ya ɗago kai ya dubi Hajja wadda ita ma har yanzu idonta yana kansu. Ki gafarce ni Hajja, ban san da maganar ba sai bayan sallar asubahi take shaida min. Ai ga ta nan ki tambaye ta ki ji. Ita dai Khadija har yanzu kanta yana sunkuye ta kasa ɗagowa balle ma ta kalli idon Hajja. Ta ƙaƙaro murmushin dole wanda bai kai zuci ba, ta ɗan kurɓi lemon da ke ajiye a gefenta ta ce, amma da sharaɗi, ba kai zaka kai ta ba, zan haɗa su su tafi da ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan, zan sa direba ya kai su, sannan duk inda ƙarfe 3 take ta tabbatar ta dawo gida saboda zai tsaya har su gama abin da suke ya dawo min da su. Nan Khadija ta ɗago kai sama tana dariya ta ce, na gode Hajja, kuma na amince da wannan dokar taki. Adam ya yi wa Hajja godiya ya mata sallama ya miƙe da nufin zai tafi ofis. Har ya kai bakin ƙofa Hajja ta kira sunan shi ya amsa cikin ladabi. Na ga zaka tafi baka bawa matar taka abin da ya dace ta kai wa mahaifin nata ba. Adam ya sosa ƙeya ya kalli inda Khadija take zaune ya mata nuni da ida alamar kar ta bari Hajja ta gane ya bata kuɗi. Hajja ta katse shi da cewa, me kake zaro ido, ka sallame ta mana, ko so kake ta je gidansu ba komai a hannunta a ce gida irin wannan, amma zuwanta na farko gaida mahaifinta bata kai mishi komai ba, ko kuma kun tsara cewa idan ka tafi kai zaka tsaya supermarket a yi masa siyayya ko kuma ka tura masa da kuɗi. Ai da Hajja ban yanke abin da zan bata ba, tunda mun zo gare ki ke ya kamata ki bada shawarar abin da ya kamata a yi akai ko? Ta harare shi ta gefen ido ta ce, ina kuɗin da ka bata a ɗaki wanda ka ce ta ɓoye kar a bari na gani ko na sani? Subhanallahi, Hajja wani kuɗi kuma na bata? To ki tambaye ta ki ji idan na bata wani abu. Ya za a yi na bata kuɗi ba tare da sanin ki ba? Ai na san yin hakan babban kuskure ne a gare ni. Ita dai Khadija har yanzu tana nan inda take. Adam ya kalla agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kuma kalla Hajja ya ce, na ga na kusa makara ban ji motsin yayi Salim ba, kuma na ga motarsa da za mu shigo cikin ɗakin nan. Hajja tare suka tafi. Hajja ta ce tare suka tafi da babana, ya ce ba zai iya tuƙi ba, baya jin daɗin jikinsa. To, subhanallah, ba dai har yanzu muran nan bace bata gama sakinsa ba. Ai kuwa ina zuwa ofis zan kai shi asibiti. Ai kuwa ina ƙarasa ofis zan kai shi asibiti. Cewar Adam, to shikenan, Allah ya ba da iko, Allah ya muku albarka ya ƙara haɗa min kawunan ku. Ya amsa da amin. Ya fice da sauri yana amsa waya. Hajja ta kalli Khadija, yanzu me kika ga ya dace a kaiwa baban naki? Kin fi kowa sanin abin da yake so. Khadija ta ɗago kai ta kalli Hajja ta ce, ai ba sai an wahala ba, zuwa na ya fi abin da za a kai masa. Ai ba sai an wahala ba Hajja, zuwa na ya fi abin da za a kai masa amfani. Da ma kin bar shi kawai. Hajja ta yi murmushi ta ce, Khadija kenan. Kin ga da lokacin da mahaifiyarki take da rai ne kika tambaye ni abin da ita tafi so, da tuni na gaya miki, amma kar ki damu, ki shiga ɗaki na za ki ga ledar kilishi da ta dambun nama, da ta zuma, da ta gasasshen ɗan shila, ki ɗauko ki kai masa ki ce kuma ina gaishe shi. Khadija ta miƙe tsaye cikin sauri ta nufi ɗakin Hajja, ta fito da ledoji niki-niki ta ajiye a ƙasa tana faman godiya. Hajja ta danna wayarta ta kira direba, kira ɗaya ya ɗaga sannan ta kira Hanne, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta ce, ta zo ta raka Khadija gaida babanta.
Bai ji daɗi ba ne. Hanna ta yi murna da jin haka, nan da nan ta gyara jikinta. Bayan isowar driver suka fito da kayayyaki suka zuba a mota suka ɗauki hanyar. Khadija baki ya ƙi rufuwa don murna, tun a mota take kiran waya cewar ga ta a hanya. To sun isa gidan suka tarar da yara da manya sun taru a gidan suna jiran shigowarta. Da sauri ta karasa inda suke suka runguma juna suna dariya. Bayan sun gaisa da Abba ne take faɗa masa saƙon Hajja da kuma abin da ta bayar a kawo mishi. Ya ji daɗin hakan ya kuma kira matarsa ya nuna mata ɗimbin alkhairin da Hajja ta yi masa. Ta washe baki ta zauna kusa da shi ta fara buɗe ledar tana mamaki. Bayan rasuwar mahaifiyarsa Khadija ne ya auro ta, yanzu haka tana da yara uku da shi, suna kiranta da antinmu. Duk wanda ya gilma Hanna tana bin sa da kallo ta kura mishi ido. Da suka zauna a ɗakin antinmu nan take take faɗa wa Khadija, amma baban nan naki yana da kyau, gashi ɗan gayu kamar ba shi ya haife ku ba. Duba ki ga yadda yake, sai ka ce ɗan shekara 35. Wallahi abin ya bani sha'awa sosai da sosai. Khadija ta ji daɗin irin yaban da Hanna take wa abbanta, ta kuma yi mata godiya ta ƙara da cewa haka mutane da dama suke cewa. To ƙarfe 3 daidai motar direba ta tsaya a ƙofar gidan su Khadija, cikin hikima ta keɓe da abbanta ta kuma bashi saƙon Adam, yayi godiya sosai. Mahaifin Khadija ya ba da alkaki a kawo wa Hajja. Anta amarya kuma ta ba da kuka da yajin daddawa da sauran tarkacen da ba a rasa ba. Hakanan ita ma Hanne ba su barta a baya ba, ita ma an kyautata mata. To bayan sun fito ne suka shigo mota, direba ya ɗau hanyar zuwa gida bai tsaya a ko ina ba sai ƙofar gidan Alhaji Mudi Baba. Nan da nan Bala mai gadi ya wangale gate, direba ya sa hancin motar cikin harabar gidan. Bayan sun fito ne suka ranka ya sashen Hajja, wadda tuni ta gama ganin dawowar su tana daga kashin gida akan doguwar kujerar ta babban falo. Jin sallamar su ne yasa ta ɗago tare da amsa sallamar ta kuma ba su damar karasowa. Khadija ta karasa inda Hajja take cikin ladabi ta rusuna gabanta ta bata saƙon mahaifinta da kuma na anta amarya. Jin sallamar su ne yasa ta ɗago tare da amsa sallamar ta kuma ba su damar karasowa. Khadija ta karasa inda Hajjan take cikin ladabi ta rusuna gabanta ta bata saƙon mahaifinta da kuma na anta amarya. Hajja ta godiya ta ce ya jikin nasa? Ya ji sauƙi sosai Hajja, har ya fara fita kasuwa ma. Alhamdulillah, dama haka ake fata. To Allah ya kare mu da lafiya. Yanzu dai ki je ɗakin ki ki huta kafin lokacin cin abincin dare yayi, cewar Hajjan. A can ɓangaren baba mai turare kuwa abin ya ƙara gawurta, dan a yanzu sai ta kai kwana 3 bata bawa Lantana abinci ba, gashi tana hana Habu shiga ɗakin Lantana, abin da yi babu daɗi. Haka zaman nasu yake a kullum. Lantana dai ita ke aiwatar da duk wani aiki. Idan ka ganta ta zama tamkar baiwar da aka siyo ta, ta rame ta kanjale. Wata rana baba mai turare ta tashi cikin mawuyacin hali na zazzaɓi wanda ya kai ga rashin kuzari, ba ta iya daga ido ta kalli kowa, balle ma ya kai ga ta fara magana. A wannan lokacin ne Habu ya samu keɓewa da matarsa ya kuma nuna mata damuwarsa ta ƙin yin hakan. A ranar dai sun kwana sun wuna a ɗaki. Babu mai turare ta fara samun sauƙin jikinta tunda har ta fara buɗe idonta tana kuma iya shan farau-farau. Ta ƙwallawa Lantana kira, nan da nan ta fito da sauri ta rasa na gabanta. Gani baba, ko akwai abin da kike buƙata ne? Ta yatsa na fuska tana galla mata harara. Yaushe kika samu damar da har zaki wanka? Ko kina nufin Habu ne yasa kike yi saboda kun ga ina kwance ko? To ki sani na tashi ban mutu ba, ta Allah ba taki ba, diyar matsiyata. Ki tashi ki je ki ɗebo ruwa ki wanke min jikina ki kuma gyara min ɗaki na. Cikin rawar jiki ta miƙe tsaye ta haɗa ruwan ta kuma fara wanke wa baba mai turare kafafuwanta. Da ta ga kuwa ta shiga ɗakin ta fara gyare-gyare, ta yi ta gama ta dawo wajen baba ta shaida mata, amma duk da haka bata huta ba. Sai ta kuma cewa ta koma ɗaki ta duba za ta ga gero a cikin leda baka, ta zo ta surfa mata shi. Ai kuwa nan da nan ta koma ɗakin ta ɗauko geron ta fito da turmi ta fara surfe shi. Haka ta yi har ta gama, sannan ne ta fita ɗebo ruwa kamar kullum. A can ɓangaren Hajja kuwa tana zaune a katafaren falonta tare da sauran yaranta suna ci gaba da lissafi da kuma tantance abin da aka samu. Duk ana shigarwa ne a cikin wani ɗan ƙaramin littafi wanda ya zamo shaida wajen aiwatar da komai na rayuwar gidan. Karima ce ta shigo falon hannunta riƙe da farantin kayan marmari ta ajiye a gabansa ta rusuna gaban Hajja take tambayar ta ko tana buƙatar a kawo mata irin shayin da take sha. Hajja ta amsa da cewa ki kawo min kaɗan amma ki sa citta kaɗan, kin san bana son yaji ya fito sosai. Adam yayi murmushi ya duba Hajja ya ce Allah dai ya ƙara miki lafiya ya ja da ranki ki daɗe kina morar duniya. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Hajja ta gyara zama ta kalle shi tana murmushi. A daidai lokacin ne Karima ta shigo da tea flask ɗin da kuma kofuna ta ajiye a gaban Hajja, kana ta koma ta tsaya waje guda tana kallon su. Hajja ta kalli inda Karima take tsaye ta sakar mata murmushi. Ya kamata ki je ki kwanta ki huta sai kuma Allah ya tashe mu lafiya. Karima ta ji daɗin abin da Hajja ta ce, ta juyo ta nufi ƙofar fita daga falon. Salim ya zuba wa Hajja shayin, ya zuba nasa, ya soma sha kenan Aminu ya kalle shi. Haba yaya, ai kamata yayi ka cike ladanka, amma ka zuba na Hajja, ka zuba naka, ka rabu da mu, yanzu fa kai ne matsayin ubanmu a wannan gidan.
Gaba ɗaya aka ƙara tuntsirewa da dariya har sai da falon ya amsa. Shirin da suka lura Hajja ta yi ne yasa suka dawo da hankalinsu gare ta, su ma suka tsinci kansu a cikin damuwa. Salim ya matsa kusa da ita ya soma magana cikin nutsuwa.
To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto maka ƙayataccen littafin Uwar Miji tare da marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake kuma zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya Fatima Abdulkadir Kurawa da na karanto nake cewa ku biyo ni don jin ci gaban wannan shirin. Ma'assalam.